Ce idan kana so ka fita daga ɗabi'a ta girman kai, in kana ciki ka fita, ko in baka ciki kar ta kama ka, akwai abin da ya kamata ka gane. Asalin babanka, babanka na fari ƙasa ne. Dukkan mu a nan waye babanmu? Annabi Adam. To asalin babanka ƙasa ne. Wannan ƙasar da kake takawa ita ce sinadarin halittar babanka. Babanka na biyu kuma da ya haife ka, immediate fatherka, babanka da ya haife ka, biological fatherka, babanka da ya haife ka, asalin shi babanka ma da ɗigon mani aka halicce shi. Me abin burgewa da babanka na fari ƙasa ne, babanka na biyu ƙazanta ne, wani girman kai za ka yi? Kai karan kanka ma kuma da ƙazanta aka halicce ka. Idan ya taɓa tufafi sai an katse, idan ya bushe sai an wanke. Shine fa kai ɗin. Kuma sannan fa cikin cikinka, tumbinka gaba ɗaya kashi ne. Wani lokacin ka tsugunna a banɗaki kana bayan gari, wanda yake tsakar gida sai ya fita ya bar ma gidan. Kuma kai ɗin ne za ka wanke ka fito kana ɗaga mutane ka faɗa? Idan kana ganin kai jarumi ne yasa za ka yi girman kai, akwai wanda yana ganin ƙarfinsa yasa zai yi girman kai. Malamai suka ce duk ƙarfinka ba kai zaki ƙarfi ba. Haka ne? To Allah ya yi Allah wadai tir da nasabar da take karewa zuwa ga dabba. Aka ce kai wani fa gwarzo ne, jarumi ne kamar zaki. Malamai suka ce to tir da nasabar da take karewa zuwa ga dabba. Da wa ake kwatanta ka? Da dabba. Saboda me? Ƙarfi. Ai bai kamata kai wani girman kai ba, saboda kai wanda ake danganta ka da shi dabba ne. Idan kuɗi ne sa kake yin girman kai, kuɗi, babu mutanen da Allah maɗaukin sarki ya ba su dukiya irin Yahudawa. Da wannan malamai suka ce tir da nasabar da suke tikewa zuwa ga Yahudan suka fi kowa arziki. Ai kuɗin da yake hannunka ai fitan, innama amwalukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce ku sani dukiyoyinku da kuke gadara da su kuke takama da su, da ƴaƴanku da kuke gadara da su kuke takama da su, Allah ya ce wallahi ku sani fitina ne. Lada gwaggwaba yana wajen Allah. Malamai suka ce idan ilimi ne yasa kake wa mutane girman kai, to kamata yi ka gane ilimin ka bai maka amfani ba, dan wadda ka ɗo suno ilimin a wajen shi babu.